فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلام وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon halartar wannan rana mai albarka domin ci gaba da tattaunawar mu akan karatuttukan addini wanda za su amfane mu insha Allah ta'ala. Kamar yadda jiya aka gabatar, an fara gabatar da karatu akan abin da ya shafi alwala, wanda dama an tsara abin za a yi matsala ne akan alwala zuwa ga sallah zuwa ga sujadar rafkanuwa, wanda mun sanya za a yi abin a jere domin abu ne wanda wani yana goyon wani. Idan aka bar shi haka za a in aka bar shi aka tsatsallake zai zama abin ya zo da wata ma'ana daban, amma yin shi a jeren zai tafi zai bayyana cewa hakan yana nufin abu ɗaya ne insha Allah. Kamar yadda aka gabatar jiya, mun gabatar da karatun akan alwala, insha Allahu yau za mu gabatar da ci gaba da karatunmu akan abin da ya shafi sallah, domin ita sallah dama ba za ta yiwu ba sai da alwala. Haka zalika ita kuma alwala idan ta samu ta cika, dole ne ita kuma ita za ta zama fitila na cikar sallarka. Wannan shine ya sanya domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda jiya na ce muku za mu gabatar da karatunmu ne akan littafin malaminmu Muhammad Nasiruddin Al-Albani na sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce mina takbiri ila taslimi ka annaka taraha, daga kabbara zuwa ga sallama tamkar kana ganinta. Kinan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu yi zamani da shi ba, ba mu taɓa ganin shi ba, amma sai dai ya bar mana addini cikakke wanda kuma idan ka bi shi za ka haɗu da Allah lami lafiya. Ta hanyar haka ne malamai suka yi matuƙar ƙoƙari bayan bayyanar hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da Alƙur'ani ya nuna na yadda ake bin manzon Allah sallallahu da kuma yadda ake gabatar da addini, su ma suka yi amfani da wannan gurin ƙara bayyana mana dukkan abin da addinin mu ya ƙunsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Duk wanda yayi sallah saɓanin irin sallar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, saɓanin irin sallar da ya zo da ita, haƙiƙa sallanka za ta zama bata ansu ba kwata-kwata. To dole sai ka yi sallah irin sallar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawatin iftardawnahunna Allahu azza wa jalla man ahsana wudu'ihinna wa sallahunna liwaqtiha wa atamma ruku'ihinna wa sujudihinna wa khushu'ihinna kana lahu 'ala Allahi ahadan an yaghfira lahu wa man lam yaf'al falaysa lahu 'ala Allahi ahadan in sha'a ghafarahu wa in sha'a 'adhabahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallolin shi guda biyar kuma ya kyautata alwala. Ashe mataki na farko akwai kyautata alwala, ita kuma alwala ba ta cika sai an kyautata tsarki. Sai ya ce ka cika alwala kuma sannan kai sallan nan akan lokaci, sannan ka cika ruku'in ta yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar a yi, ba kina ruku'u kina lilo ba. Sannan ya yi sujada cikakkiyar sujada, ba sujada irin ta kwanciyar bacci ba. Kai kuma kushu'i, kai sallah cikin cikakken kushu'i, zuciyanka na cike da tsoron Allah da fawwala ma Allah lamuranka gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi wannan to yana da wani alƙawari a wurin Allah cewar Allah madaukakin sarki ya lazimta ma kanshi gafara a gare shi. Allah zai gafarta maka dukkan zunubanka. Amma dukkan wanda ya bai aikata haka ba, bai da wani alƙawari a gurin Allah. In Allah ya so sai ya gafarta mishi, in kuma ya so sai ya azabtar da shi. Da aka duba da irin waɗannan hadisan, wajibi ne dama ya zama an dinga karantar da mutane kullum akan yanda sallah take, domin samu ka shiga cikin wannan dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. Kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga abin nan ɗinmu, bayani akan sallan mu da yanayin abubuwan da ta ƙunsa da yanda ake yin ta, ya kamata a ce an yi magana akan abin da ya shafi sallan da farillanta da sunnonin sallan kanta da kuma mustahabbanta. Domin akwai abubuwan da idan kika bar su a cikin sallah, kai tsaye sallan ki ta ɓaci. Akwai abubuwan da idan kika bar su a cikin sallah, waɗannan abubuwan za kina buƙatar yin sujada ta rafkanuwa, kamar yadda muka ce insha Allah zai zama karatun da za a gabatar na gaba. Sa'annan akwai sunnoni wanda su in kika bar su, su ma akwai matakin da za a iya ɗauka na gyara. Akwai mustahabbai kuma akwai makaruhai. Akwai abubuwan da an so ki in kin yi su ba zai taɓa zama laifi ba a cikin sallah. Akwai kuma abubuwan da in kin yi su ya zama laifi a cikin sallah, za ki samu zunubi ko da a ce sallan ki bata lalace ba gaba ɗaya. Akwai waɗanda suke lalata sallan duka. A farko zan kawai jero su ne kai tsaye kafin sai mu ci gaba da bin karatun a yanda malam ya tsaro shi a cikin littafi da tsari na tafiyar hadisan insha Allahu. Da farko dai ita sallah dole akwai abubuwan da suke wajibi a cikinta. Wannan abubuwan su ne suke gina wannan sallai, dole sai da su. Ma la yutimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma wajibi ne. Dan haka dole sai da waɗannan abubuwan kafin sallar ki ta cika. Da farko dai dole sai kin yi niyya, dole sai kin kasance da cikakkiyar niyya a tattare da ke kafin ki je zuwa ga sallah. Sannan dole he lokacin sallan nan ya cika kafin ki je zuwa ga ita. Dan ba zai yiwu ba ki tashi yin sallan azahar ƙarfe 11, ki je ki ɗauki, ki je ki ta yin ta, ki awa guda kina jera sallar ki. Ki yi ta, ki ja aya, ki karanta Baƙara gaba ɗaya a cikin raka'a farko, ki zo ki kawo Ali Imran da Nisa'i a raka'a ta biyu. Ki gama karatun ki, kina gama za a maido miki sallar ki, dan bata yi ba, bata amsu ba, domin lokacin ta bai shiga ba. Ashe ka'ida sai lokacin sallah ya shiga kafin ki je ki gabatar da ita. Sa'annan Dole ne akwai buƙatuwar tsarki, sai kina da cikakkiyar tsarki a jikinki kafin ki je ki yi sallah. Bai zai yiwu ba a ce za ki je ki gabatar da sallah akwai najasa a jikinki ko akwai matsala na janaba ko matsala na jinin haila a cikin jikinki, wannan ma ba za ki tashi ki je zuwa ga sallah ba. Dole sai kin tsaftace, ko akwai matsala ta maziyi ko waninsu, ko dole sai kin tsaftace wannan dattin kafin nan. Sannan dole sai kin suturta al'auranki lokacin da kika tashi domin yin sallah. Dole ne sai kin suturta al'auranki ga baki ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Almar'atu kullaha auratun illa wajahaha wa kaffaiha." Mace dukkan jikinta al'aura ne, sai dai banda fuskarta da tafikan hannayenta. Domin kamar jiya an yi tambaya a makamancin wannan cewar mace ta yi sallah ta bar kafafuwanta buɗe, aka ce wannan macen ba ta da sallah domin ta bar al'aurarta. Domin barin abin da yake rukuni a cikin sallah, wajibi farilla a cikin sallah, wannan abin yana rushe sallah ne. Na haka idan kika yi sallah kika bar kafafuwanki a buɗe, kika bar su, to kamar kin bar wani shashi na jikinki wanda kike ganin dole a ranki zaki rufe, wannan abin ya ɓata miki sallah. Haka zalika dole zaki yi alwala yayin yin sallah. Dole idan babu sallah, Allah maɗaukakin sarki baya karɓan sallan da aka yi ta babu yin alwala. Dole sai kin yi alwala, in baki alwala ba sallan ki ba za ta karɓu ba. Kuma sannan dole sai kin tsayi domin yin sallan. Ashe a zuciyarki sai kin saka niyya da tsayuwa cewa wannan sallan da kika tsaya, kin tsaya ne domin ta. In ko baki tsaya da wannan cikakken tsayuwa domin sallar ba, sallar ki ba za ta karɓu ba. Sai kin samu guri wanda yake mai tsafta, tsaftataccen guri wanda babu ƙazanta ko najasa a cikin shi. Amma saɓanin ana iya yin sallah a koda wurin kiwon dabbobi ne, ana iya yin sallah domin su nasu ba najasa ba ne. Ana iya yin sallah, akwai hadisi ingantacce da ya tabbatar da wannan da za mu zo kan shi. Ana iya yin sallah a wurin da ake kiwon dabbobi, waɗanda dabbobi na ni'ima da akan ci, amma banda na mu ce insha Allah. Ya ce fuskantar alƙibla wajibi ne, kuma idan za ka yi sallah ka tsayu sai ka fuskanci wannan alƙibla. In baka fuskanci alƙibla ba, sallanka ba ta yi ba. Sannan akwai karatun Fatiha. Karatun Fatiha yana daga cikin shi ma rukuni. Ina gaya muku abubuwan da idan ba su babu sallan ne kwata-kwata. In kin bar su, sallar ki bata yi ba. Babu maganan ki dawo ki sujadar rafkanuwa a nan gurin, kawai kin sallan ki ta ɓaci. Dan haka sai a tsaya a natsu, a saurara, a fahimci abin da ake magana akan shi. Akwai kabbara harama ko afwan, akwai kabbara harama, ita ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Miftahu salatu tuhur ko wa tahrimuha takbir wa taslim wa tahliluha taslim." Shine mabudin sallah, shine tsarki, shine alwala kenan. Sannan kuma abin da ke haramta ta shine wannan kabbara harama, abin da yake halatta ta shine wannan sallama da za ka yi. Don haka kabbara dole ne sai ka gabatar da ita. In baka yi kabbarar harama ba, shikenan wannan sallar taka ta ɓaci. Akwai karatun Fatiha, dole sai ka karanta Fatiha, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an", ko babu sallah ga dukkan wanda bai karanta Fatiha ba. Dole sai ka karanta Fatiha. Akwai ruku'u a cikin sallah. Idan kika yi sallah baki yi ruku'u ba, wannan sallar naki ta ɓaci. Idan kin riga kin idar da sallah kika tuna baki yi ba, za ki canza sallah ne. Amma idan kina cikin sallah kika tuna, za ki wurgar da raka'ar da baki ma ruku'u ba, ki yi ki tsayi wannan wanda kika ciki ta zama ita ce waccan raka'ar da kika bari a baya. Akwai ɗagowa daga ruku'u. Bayan kin ɗago, tsayuwan nan take tsakanin ruku'u da sujada, daga ruku'u kawai sai kika zarce saboda sauri da kike yi, kila kina da wani uzuri ko wani appointment da kike da shi, sai kika ce: "To bari in yi kawai ta zarce daga ruku'u sai in kai ga zuwa sujada." Kawai ki sauri ki ɗago, kina ɗagowa ma ki koma ba tare da wannan zaman ba. To shi ma wannan kin ɓata sallarki, domin dole tsayuwar shi ma yana daga cikin rukunai farillai na sallah. Sannan akwai sujada. Ita ma sujada tana daga cikin farillai na sallah. Ita ma haka zalika matsayinta ɗaya da ruku'u. Idan kika batta, yayin da kika batta, ita ma kin sallan ki ta ɓaci. Akwai kuma zaman nan da ake yi tsakanin sujada in kin ɗago, shi ma yana daga cikin rukunnan sallah, yana daga cikin farillan sallah, sai da su sannan sallah take ginuwa. Sannan akwai zaman ƙarshe, zaman tahiyar ƙarshe da ake yi yayin yin sallama, shi ma yana daga ciki.
Da haka shi ma in kika bar shi, sallan ki ta ɓaci. Sannan akwai sallama, shine bayan an gama sallah za a yi assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, shi ma yana daga cikin rukunnan sallah. Sannan abu na gaba shine akwai sunnoninta, shine iqama, yin wannan iqama da ake yi baya kafin a kabbara sallah. Za a ƙara maimaita, ka ji a masallaci ana ƙara maimaita abin nan kiran sallah, ana yin shi mai ɗaiɗai. Sannan akwai ɗaga hannu yayin yin kabbara. Idan za ka yi kabbara za ka ɗaga hannu, shi ma yana daga cikin sunnonin sallah. Sannan akwai cewa amin. Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce amin. Shi ma faɗar wannan amin ɗin tana daga cikin sunnoni, domin kuma abu ne mai kyau, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce amin, domin mala'iku su ma suna cewa amin. Duk wanda amin ɗin shi ta daidai da amin ɗin mala'iku, an gafarta mishi abin da ya gabata daga cikin zunubansa. Da haka idan ka ce amin, to su ma za su ce suna cewa amin ku, amin ɗinku ta yi daidai da yanda suke sanda suka faɗa. Akwai karatun sura. Bayan karanta Fatiha za a karanta sura. Sannan akwai zaman tahiya, zaman tsakanin, akwai zaman tahiya ta farko. Sannan akwai asirtawa da kuma surrantawa, ka yi karatu a bayyane ko kuma ka yi karatu a asirce. Sannan dukkan kabbarori banda kabbarar harama gaba ɗaya su ma suna cikin sunnonin sallah. Sannan akwai cewa sami Allahu liman hamida, shi ma yana ciki. Akwai tasbihi, addu'o'in da ake yi a cikin ruku'u. Sannan akwai tasbihin da ake yi a cikin sujada. Sannan akwai kuma damantawa a gurin yin sallama. Sannan akwai abubuwan da suke zama musahabi, wanda su idan kika yi su a cikin sallah ba za su lalata miki sallah ba, ba kuma za su kawo miki wani tawaya a cikin sallah ba. Su irin waɗannan abubuwan, akwai yin aiki ɗan kaɗan a cikin sallah, kamar yadda jiya muka ba da misali, a ce kamar yanzu kukan yaro, yaro yana matsanancin kuka, kin ɗauke shi kin sagala shi a jikinki, sai kika zo yin sujada, zaki yana jikin kika zo yin sujada, zaki aje shi, sannan zaki ɗauke shi. Sannan idan an zo an yi sallama, ana buƙatar wani abu wanda yake urgent, ana buƙata, gashi kina iya ganin shi yana nan, zaki iya yin nuni da hannu. Wannan duk baya ɓata sallah. Ko wani gyara, kamar gyaran zaninki yayin da kike cikin sallah, zaninki kila zai yi ƙoƙari wurin kwancewa ko wani abu makamancin haka, zaki gyara ki daidaita. Kamar wajen Na'am, sannan akwai hamma da kuma ɗora hannu. Yayin da kake cikin sallah za ka yi hamma, za ta zo, za ka yi ma hannunka haka ka rufe bakinka. Kakka ce dan kana sallah kawai ka bar baki ha kawai, a'a, ki dan rufe shi. Wannan ma an so a yi shi, bai zama ya ɓata miki sallah ba. Sannan tuna ma liman idan ya yi mantuwa, ko ka ce subhanallah. Idan liman ya yi mantuwa, za ka iya cewa subhanallah. Ga mace za ta iya taɓa hannu, kamar ina ga kusan abin da kika yi magana a kan shi zai iya fitowa. Ana iya taɓa hannu don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma mata a lokacin za su yi haka, maza za su iya cewa subhanallah yayin da wani abu ya faru. Sannan akwai tare ma wanda zai gifta maka sallah. Idan mutum ya zo zai gifta maka sallah, kana tsaka da yin sallah, za ka iya kai tare wannan sallan nashi, ka tare wannan mutumin da zai gifta ma sallah. Misali, kin zo kina yin sallah ba tare da sutura ba, ko kuma ma kin sa suturan, amma shi kuma wani saboda tsabar rashin kunya sai ya ce sai ya bi ta gefen suturan nan, sai ki sa hannu ki tare shi. Kuma in kin tare shi, iya ƙarfin ki zaki sa wurin tare shi. Idan ma ya ƙi, ki make shi ya koma gefe. Duka wannan addini bai haramta ba. In kin yaka kuma bai bata miki sallah ba, saboda ba a bari a tsallake ma mutum sallah. Amma fa mu sani fa, duk da zan zo kan karatun, amma kafin in zo, yana da kyau ku sani, idan mace ce baliga ta tsallaka miki sallah, ba ki da sallah. Haka mu mata da muke sallah a gidan biki, kuke salati, haka yake. Mata da muke sallah a gidan biki, kawai ki zo terere kawai a tsakiyar layi, a tsakiyar gida, kawai kina sallah ko gidan suna, kawai wannan ta zo ta gifta, wannan ta zo ta gifta. To in dai mace baliga ce ta tsallake miki sallah, sallan ki ta ɓaci. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Cewa idan baƙin kare ko mace wacce ta baliga ta tsallaka maka sallah, cewa sallan ka ya ɓaci. Don haka sai a kula. Ko irin kashe abu, idan kana sallah sai kaga abu mai cutarwa kamar irin maciji ko kunama ko wani abu makamancin haka wanda yake zai iya cutar da lafiyarka ko ya je ya cutar da wani wanda bai sani ba, sai ka make shi ka kashe shi. Shi ma hakan yana da kyau, ana son a yi shi, bai kuma ba zai kuma ɓata ma mutum sallah ba. Sa'annan akwai abubuwan da su kuma kwata-kwata ba a son ka aikata su a cikin sallah kwata-kwata. Wannan abubuwan haramun ne, shine waiye-waiye a cikin sallah. Kana tsakar sallah kawai kai ne waiga nan, kai ne waiga can, kai ne juya can, juya can kawai, to wannan abin zai lalata maka sallah gaba ɗaya. Sannan kallon sama, ko kuma ka samu tawaya sosai a cikin ladanka, ko kallon sama, kina tsaka da sallah kawai sai ki ɗaga kanki sama ko kuma ki kai kanki ƙasa ki haka, shi ma wannan yana lalata sallah. Ko kuma mutum yana tsakar sallah kawai sai ya ɗora hannu a bisa ƙugun shi yana ɗan rausaya, yana ɗan rangwaɗa, shi ma wannan yana lalata sallah gaba ɗaya. Ko kuma kana tsakar sallah sai kai ta ruƙuƙus ƙararas da yatsu, kararas kararas, fafas fafas, ƙaƙas da yatsu kawai, kaga mutum na sallah amma yana ta faman ƙaras ƙaras da hannu, shi ma wannan yana ɓata sallah. Ko kuma idan kana sallah kana jin irin nan gurin da kake sallah yana da tsakuwa da ti, ka ɗan share kuma sai ka ci gaba da sharewai, kana sallah kana ci gaba da sharewa, shi ma wannan yana ɓata sallah. Sai kuma wasa a cikin sujada. Wata tana sallah ta ce ba ta tashi tsifa, he ta zo sallah tana cikin sallah tana tsifa kai, sai ana sallah ana tsifa. To yana da kyau a ji tsoron Allah a bari. Ko kina sallah dama kin ɗan aljihunki, musamman wani lokacin ga maza akwai irin a kis ko wani abu da yake raƙaƙas raƙaƙas, kana yi kana ɗan taɓo shi, kana ɗan jijjiga, kana ɗan wasa da shi, shi ma wannan ba shi da kyau a cikin sallah. Sai karatun Ƙur'ani a cikin ruku'u ko sujada. Ba a karatun Alƙur'ani in an yi ruku'u, haka zalika ba a karatun Ƙur'ani in an yi sujada. Ba za ki ce in kin yi sujada za ki kama kuma karanta alhamdulillahi ba, ke kina neman addu'a gurin roƙo gurin Allah, ki karanta Fatiha, ki zo ki kawo qul huwa, falaki, nasi, menene, ki kawo su a cikin sujada. Ai ki ji wasu ma suna ba da wannan sirrin, su ce in kayi sujada ka karanta qul huwa, falaki, nasi. To haramun ne yin karatu a cikin sujada ko cikin ruku'u. Addu'o'in da aka karanta shine ake yi. Sannan akwai riƙe fitsari ko bayan gida. Ina ga mun ambaci wannan dama cewar haramun ne idan kika zo zaki sallah zaki ji kina jin bayan gida, kina jin fitsari, kawai ki ce zaki je ki sallah. A wannan lokacin sallah ki za ta samu, ko da ma ta samu karbuwa, za ta je da tawaya, saboda ba za ki taɓa samun natsuwa cikin sallan ba, ballantana ma ki iya gabatar da ita. Sannan akwai sallah lokacin da aka halarto da abinci. Idan aka halarto da abinci, abinci kuma ya riga ya zo, gashi lokacin sallah yayi, sai aka ce karki sallah, amma bisa sharaɗi lokacin sallar bai ƙure ba, baki tashi yin sallah ki ba sai ƙarfe 2:30, sannan zaki sallan azhar. Kina zuwa zaki kabbara kuma sai kika tarar da mama ta ciko plate da shinkafa da miyar da ɗan naman ki tsoka uku a kai, ga ɗan lemun ki mai sanyi an aje. To gashi nan Aisha, in kin gama sallah sai ki ci. Kawai kina ganin haka yake ce a bari in idan bari kawai ba ina ci, in na ci na yi, tunda an ce babu kyau. To hakan zai illata miki, zai kuma sa sallah ki ta zama bata karɓu ba, domin me? Kin riga kin shiga lokaci. Amma kamar misali irin ƙarfe 1 haka, 1 da ɗan wani abu, sai ga abinci shi kuma ya halattu, ya zazafi, ya zo a wadace, ga komi, sai kawai kika ce yanzu bari ki fara yin sallah, domin cika hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ba a yin sallah yayin me halartowar abinci. To sai ki fara yin sallan ki, ki yi ta, ki ƙoƙari kuma kada lokaci ya fita, ki maza ki ci. Amma ku sani, in dai lokacin sallah ya kusa fita, to ba za ki zauna cin abinci ba, sai dai ki zauna har sai kin yi sallan nan kafin ki zo ki ci abincin nan. Sannan kuma a shimfiɗa hannu yayin sujada, irin yanda karnuka suke yi ɗin nan, su kwantar da nan zira'ansu gaba ɗaya, su kwantar da shi idan za su yi sujada, shi ma wannan ba shi da kyau a cikin sallah.
Sannan kuma sai irin zaman nan a yi zaman raƙuma da ake cewa kina sallah ki waskata ƙafa nan, ki waskata ƙafa nan, ki zam kin haɗa tsakanin cinyoyinki, shi ma wannan ba shi da kyau a cikin sallah. Wannan kenan a taƙaice daga cikin abubuwan da aka hakaito akan abin da ya shafi sun farillan sallah da sunnoninta da mustahabbanta da kuma makruhanta. Sannan a ƙarƙashin wannan za mu yi bayani akan abin da ya shafi tsayuwa fuskantar alƙibla. Duka abin da za mu ɗauka za mu ɗauke shi ne a gurguje, saboda in Allah ya ba mu sa'a muna son har a aikata sallan a aikace. Za mu yi wakilta abin nan Hafi za ta gabatar mana da sallah a nan gudun. To don haka insha Allah za mu yi abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu lokacin da za a yi sallah a fuskanci alƙibla kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana daga cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda haka idan kuntu ayyuhal muslim ila sala fastaqbal al-ka'ba haythu kuntum fardin wa naflin. Duk lokacin da za ka yi sallah wajibi ne ka fuskanci alƙibla, sallan farilla ko nafila. Ba za ki zo yin sallah kawai ki ce za ki kalli kudu ko arewa ba ko yamma ki ce za ki sallah, a'a. Amma za ki sallah ne ki kalli alƙibla. Sai malam ya ce wa iza salla ila ghairi alƙibla, idan mutum yayi sallah ba a alƙibla ba, li ganamin aw ghairihi ba'da al-ijtihad wa taharri jazat salatuhu wa la i'ada alayhi. Yace kawai sai mutum ya zo yayi sallah saboda yanayin girgije ko hadari ko wani abu, sai kika zo kika kama yin sallah baki tantance ina ne gabas ko yamma ba, to wannan ba za ki rama ba. An fahimta? Misali kin tsinci kanki a tafiya kila a cikin daji ko wani abun makamancin haka, sai gashi ba za ki iya gane ina ne alƙibla ba, ba za ki iya gane inda rana take ba, balle ki tantance alƙibla. To a wannan lokacin mun sani fuskanta alƙibla yana daga cikin abin da in baka yi ba ya ɓata sallah. To a nan sai aka ce idan ya zam ba za ki iya gane hakan ba kwata-kwata, to ba za ki rama sallah ba. Wannan abin kusan mu mata ma bai shafe mu ba, amma yana iya shafar mu idan mun tsinci kanmu akan hanya domin tafiya. Ƙila za mu je wani gari mai nisa, an tsaya don a yi sallah, kuma ga hadari ga girgije da sauransu, to sai kika kalla baki tantance alƙibla ba, sai kika kalla, wannan ba za ki sake sallar ki ba. Amma ya ce wa idza ja'ahu man yathiqu bihi wa huwa yusalli fa akbarahu bi jihatiha fa alayhi an yubadira ila al-istiqbaliha. Yace amma idan ya zam kana tsaka da sallan kawai sai wani wanda ka yadda da shi, ka aminta da shi, sai ya zo sai ya nuna maka cewar nan gurin fa ba alƙibla ba ne ba, sai ya ɗan karkata, sai ya ɗan nuna maka, to ba sallame sallan zaki ba. Kamar yanzu idan mu muka tsinci kanmu a wani gari wanda wannan garin ba mu sani ba, ko ma a garin ku ne, wani gidan zaki iya zuwa sai ki ga baki tantance ina ne alƙibla ba, kawai sai ki kama sallah, sai ki ji an ce ke ba nan ba ne ba, gabas fa ana ce miki haka, kawai sai ki ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. A'a, ba haka ake yi ba. Abin da ake so, shi wanda zai koya miki, zai nuna miki alƙiblan, sai ya zo sai ya kama ki, sai ya ɗan juyar da ki. Shine abin da ake so, sai ya juyar da ke, sai ya mayar da ke zuwa ga alƙibla. Idan ma bai mayar da ke ba, sai ya ce miki can ga inda za ki kalla, sai ya yi miki nuni, sai ke kuma ki juya, amma ba sai kin sallama sallan ki ba. Idan kina kila ma kin riga kin yi raka'a uku ne, kina cikin ta huɗu, to a wannan lokacin ba sai kin abin nan ba, ba sai kin sallame sallan ki ba, kuma sallan ki ta abin nan ta mene ake cewa, ta inganta insha Allah ta'ala. Sa'annan kuma akwai tsayuwa, kamar yadda aka kawo cewa dole za ka yi tsayuwa akan yayin yin sallah, za ki tsayu, kuma wannan tsayuwa yana daga cikin rukuni a cikin sallah. In kika bar shi, sallar ki ta ɓaci. Don haka idan Allah ya sanya kina da ikon da za ki iya tsayuwa, za ki tsaya yanda ya kamata, ki tsayu cikakkiyar tsayuwa. In ko Allah ya sa baki da ikon tsayuwa, to zaki iya zama. Wannan ba a haramta ba ga mutumin da ba shi da lafiya ko wanda yake da wata matsala ta wani larura ko wani abu, zaka iya abin nan yin zaka iya yin sallan ka a zaune. Amma idan kana da lafiya, to dole ne kuma ka yi sallan ka a tsaye, dole ne. Amma idan baka da lafiya, ka iya zama. Kuma zama ana yin shi ne zaman me ya ake zaman sallah? Shin ana yin zama ne kawai irin zaman da aka ga dama, ko kuwa Ana yin zama ne zaman harɗe kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Zaki sa kafan irin zaman da iyayenmu suke cewa tun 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 shekaru mu yi shine idan za a ci abinci sai a ce ki dan naɗe kafafuwanki. Ki naɗe kafafuwanki, in kika naɗe su wannan ta shiga cikin wannan, to wannan shine irin zaman da sunna ta tabbatar zaka iya yi. Sa'an nan bayan nan, yayin da mutum yake cikin yanayi na larura ko yanayi na rashin lafiya, sai ya zo tsayuwa, tsayuwa kuma ba zai iya tsayuwa ba, ko tsoho wanda wannan tsohon baya iya tsayuwa tsayuwa mai kyau, to zai iya yi dan jingina kaɗan da wata irin sanda a bayan shi ko wani ɗan abu ko dai ɗan menene da zaka ɗan iya jingina, zaka ɗan iya jingina da shi sosai, ko tsoho ko wani abu makamancin haka. Amma a sani, amma idan haka nan ne kawai ki ce za ki tsaya, sai ki zo kawai sai ki ce za ki koma jikin bango, sai ki manne da bango idan sahunku ya zama na ƙarshe, ko kuma za ki sallah sai ki ce sai kin je ƙarshen bangon ɗakin ki kin manne sannan za ki sallah. To wannan shi ma yana ɓata sallah, sallan ki za ta zama tana da rauni a cikinta. Don haka akwai wajabci a cikin daidaituwa a cikin tsayuwa, ba laifi ba ne. Amma a cikin sallan dare shi kuma za ki iya ki yi sallan ki ko da a zaune ne, wannan ba laifi ba ne. In sallar dare ce, idan ko da lafiyar kilau za ki iya yi. Idan kuma sallah ce wadda take ta farilla, dole sai kin tsaya. Sannan za ki iya yin sallah ko da sallan dare ne, tsakanin tsayuwa da zama za ki iya ki yi karatu mai yawa mai yawa mai yawa a tsaye, sai ki zo sai ki koma sai ki zauna sai ki ƙarashe, ki yi wani mai yawa mai yawa ɗin a zaune, sai ki yi sujada. Sannan kuma za ki iya idan kina tsakar sallan sai kin kusa ɗagowa, kin kusa yin ruku'u, sai ki miƙe, sai ki ida karatunki, sai kuma ki yi ruku'unki. Wannan idan za ki sallah na qiyamul laili duka wannan ba laifi ba ne. Sannan abu na gaba shine, ko a can a karatun ban kawo mana sa abin karewa ba, na manta wurin gabatar da abubuwan da ya kamata a cikin sallah. Akwai sa sutura a wurin sallah. Dole ne idan zaki sallah sai kin sa sutura. Dole ne duk lokacin da zaki sallah, in ma dai ki zo gab da katanga ki sallanki, ko dab da kujera inda wani ba zai wuce ba ki sallanki, ko kuma ki ɗauko abin tare gaban sallanki ki tare. In ba haka ba, idan har baki yi haka ba, to wannan sallah taki za ta samu rauni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa la tusalli illa ila sitratin, kada ku yi sallah face sai a gaban ku akwai sitira. Wala tadau ahadan yamurru baina yadayka, fa in aba fa yuqatiluhu fa inna ma'ahu qarin. Manzo Allah ya ce kar ku yadda ku yi sallah face sai kun sanya sutura a gaban ku. Idan ba ku sanya sutura ba, wani zai iya zuwa ya ce zai gitta a gaban ku, ya gitta muku sallah. Duk wanda ya zo ya ce zai gitta muku sallah, kar ku yadda, ku tare shi. Idan ya ce dole sai ya wuce, to ku yaƙe shi kuna sallan, ku yaƙe shi. In kama ya malam ya ce maka kai mai nushiya irin nan muƙamuƙin shi, kan make shi, idan domin tare da shi akwai ƙarin, shine shedan ta tare da shi, dan shedan zai ta zunguro shi yana iza shi. Da haka dole in zaki sallah sai kin yi sallah a sutura. Sannan dan Allah mu fahimta sutura, wata kina tsakar sallah kawai sai ta zo ta jefa miki tsintsiya kawai a gaban ki, sai kawai ta zo ta wuce ta gitta. To in ta miki haka kawai, yar uwa, ki sallama sallah, ki canza sallan ki, dan tsintsiya bata kai abin da zai miki sutura ba. Abinda malamai suka ce, sutura dole za ta zama kwatankwacin kamar sirdi, kamar sirdin da ake ɗorawa na abin hawa. Kamar a ce za ta iya kaiwa misalin ta kai tsawon zira'i. A ce ki samu abu wanda ya kai inda a ce tsintsiyar tana da tsawon ta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wada ahadukum bayna yadayhi mithl mu'akkiratir rahal falyusalli wa la yubali min marra wara'a dhalik. Idan mutum ya zai yi sallah sai ya sanya suturan shi ya kai gwargwadon abin sirdin da ake ɗorawa ma abin hawa. Tudun sirdi in kun lura zai iya kai tsawon hannunki daga nan zuwa nan, tudun abin hawa. Don haka dole suturarki ta zama haka. Manzo Allah ya ce Ba laifi ba ne ba idan wanda ya gitta ta gaban wannan suturar ba zai bata miki sallah ba. Amma idan an zo an jefa miki tsintsiya, tsintsiya bata kai tudun da abin da za ta yi miki abu ba. Wata ma dan kwalinta wallahi kawai za ta cire ta shimfiɗa miki, wai an ce ko dai me aka dan sa miki wai a gaban ki shikenan. Wannan ba shi ba daidai ba ne ba. Mu ji tsoron Allah, mu ban mu ƴan uwan mu wannan cutarwar. Kuma haka zalika mu ma in an mana haka kawai mu sallame sallah, mu gyara sallan mu. Wannan shine. Kuma amma ba laifi ba ne idan mutum yayi sallah da mace a gaban shi, ko da macen in ta gitta baliga ta ɓata sallah, amma kuma idan tana kwance zaka iya yin sallah a gabanta kuma har kai sallah ta zama maka sutura. Ba laifi ba ne ba. Kawai mutum na kwance a ce ke tashi da Allah ka in sallah ce kin zama gawa. To ta ina ta zama gawa kwananta bai kare ba? To don haka ya tabbata hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna magana ne akan yin sallah, yin sutura da mace ko da a ce tana kwance. Idan kin ka zo zaki sallan ki, ba dole sai kin ce ta tashi ba. Inda tana kwance kin tabbatar da har ki idar da sallan ba ta tashi ba, zaki iya yin sallan ki lafiya lau, domin an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah akan tabarma, kuma Aisha radiyallahu anha tana kwance a wannan gurin, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a gabanta, kuma ko da a ce tana yin jinin haila ne. Sannan abu na gaba, bayan mun gama magana akan abin da ya shafi sutura, sai kuma a zo a daidaitu. Mun yi magana akan tsayuwa, sai kuma a zo a daidaita akan yin sallah, shine a fara kawo niyya. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innamal a'malu binniyat, dukkan ayyukan ibada sai da niyya suke tabbatuwa, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum zai samu sakamakon aikin shi ne gwargwadon niyyar shi. To dan haka sallan ki sai kin sa ma ranki niyya. Kuma niyya, ƴan uwa, ba ana furta ta ba ne a lafazi, kuma ba sai an ce nawaitu salatu zuhur fardan wa kaza wa kaza ba. A'a, na yi niyyar yin sallah azhar, wata ma bata iya yin da larabcin bayan da ake koya, ta ce na yi niyyar yin sallah azhar kaza kaza raka'a huɗu, zan yi ta cikakka, zan kawo farillanta, zan kawo sunnoninta, zan haɗo su duka duka gaba ɗaya zan yi su. To har ce ba labari. Amma kina zuwa kin ayyana ma lokacin zuciyanki, daga lokacin da kika tashi kika ɗauki buta kika tafi ki domin yin tsarki, kika zo domin yin alwala, daga wannan lokacin niyyar ki ta fara. Me kika ayyana ma ranki? Me kika tsara ma ranki? Anniyatu muhallu halqalb, niyya bagiranta shine zuciya. A cikin zuciya shine za a tabbatar da niyyarki. Dan haka bayan kin yi wannan sai ta kabbara, shine zaki kabbarar harama. Summa kana sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salatu biqawlihi, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallan shine da faɗarsa cewa Allahu akbar.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.